العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى آثارهم إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، ألا وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة صاحبها في النار، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Bayan godiya ga Allah ga sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda aka saba ana gabatar da darasi a irin wannan lokacin, kuma haka Allah ya kaddari haɗuwar mu da ku. Idan ba a manta ba, darasin mu na jiya mun tsaya akan taqdim al-yadayn ala rukbatayn fi sujud. Na'am, yau kuma za mu tashi gaba ta shidda, an yaf'al fi sujudihi ma tadammanathu hadhihi al-ahadith min al-hay'at. Allah samu gani. A darasin mu na 20 da nawa kenan? Da tara ko da takwas ko tara? Na 29 a wannan littafin mai albarka, Alwajiz fi Fiqh Sunna wal Kitab Al-Aziz. Yau kuma muna 16 ga watan tara na Ramadan, shekara 17 ko? Yau muna 17 ga watan tara na Ramadan, shekara ta 1445 na hijira daga Makka zuwa Madina, kuma muna 27 ga watan uku na shekara ta 2024 in sahal khabar. Malam ya ce gaba ta shidda na daga cikin sunnonin da ake aikata su a aikace a sallah, an yaf'al fi sujudihi, mutum ya aikata idan yayi sujuda, ma tadammanatuhu hadhihi al-ahadith, abinda wannan hadisan suka kunsa wanda zai bayani akan su, min al-hay'at, na siffofi. Da ce an karɓo hadisi akan Abi Humayd fi wasfihi salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Humayd da yazo siffanta sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qal, sai yace: fa iza sajada wada'a yadayhi ghayra muftarishin wala qabiduhuma, ghayra muftarishin wala qabidahuma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan yayi sujuda, wada'a yadayhi. Alwada' shine shimfida, ka shimfida hannunka shine wada', ka shimfida tafar hannunka. Sai ya shimfida tafar hannunsa, ghaira muftarishin, ba tare da ya shimfida zira'insa ba. Kenan ba a shimfida zira'i idan aka yi sujuda, dogara ake akan tafar hannu guda biyu, kuma a shimfiɗa su, a miƙar da su kalli gabas, kuma kar su wuce kunnenka, daidai ka faɗa ko kunne, kada su zarce su kai har wurin kai. Ghaira muftarishin ma'ana kuma kai hattara game da zira'i, kadda ka shimfiɗa shi, ka ɗaga shi. Tafar hannun da ake dogara a kansa sai a ɗaga zira'i. Wala qabidahuma, kuma a nesanta damtse akan haƙarƙari. Ha, wastaqbala bi atrafi asabi'i rijlaihi alqibla, kuma yatsun kafar sai su kalli alqibla, kalan kusa su duk su kalli alqibla, kadda su kalli baya, su kalli alqibla, su kalli alqibla yatsun kafar na diddigen ka ba. Allah sa bugan. Wa an Bara qala qala sallallahu alaihi wasallam: idza sajadta fada' kaffayka. Manzo Allah ce idan kai sujuda to kai ƙoƙarin shimfida tafar hannunka guda biyu su kalli gabas. Warfa' mirfaqaika, kuma ka daga almirfaqaika. Mirfaq shine a gwiwar hannu, ko baka gwiwar hannu ba a shimfiɗa shi, ka dogara kenan akan tafar hannunka, gwiwar hannun sai ka ɗaga su. Da wannan irin kwanciya ne na kare, ko baka kare idan zai shimfiɗa hannunsa, kaga baki ɗaya yake shimfiɗa da wannan hadda wuyar mai sunanta, gwiwar hannu, ko baka baki ɗaya ke shimfiɗa su. To an haramta ma mutum ya yi irin wannan siffar a sallah. A sallah ka dogara akan tafar hannunka, ka ɗaga gwiwar hannunka kenan, zira'i kai taɓa ƙasa. وعن عبد الله بن مالك بن بحينة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا صلى فرج بين يديه، إذا صلى فرج بين يديه حتى يبدو، نعم، حتى يبدو بياض إبطيه. Manzon Allah idan yayi sujuda yana nesanta damtsen akan haƙarƙarinsa har a ga farin hamatarsa, har a gami, har a ga idan kana ta bayansa kana ganin farin hamatarsa in yayi mi sujuda, yadda kenan yake ware damtsansa akan mi, Akan haƙarƙare kenan, ba a haɗa su, buɗe su ake, ɗan uwa musulmi. Da za ka kori akuya za ta iya, ɗan akuya zai iya ya zo ya shiga ya wuce. Allah samu gani. Wa an Aisha qalat faqadtu Rasulullah sallam wa kana ma'i ala firashi. Yace muna tare da manzon Allah akan shimfiɗa, fa wajadtuhu sajidan. An gane? Tace muna akan shimfiɗa da manzon Allah, sai na rasa manzon Allah, ina lalibe a cikin duhu, fa wajadtuhu sajidan, sai na taba shi yana cikin sujuda, rasan aqibaihi, ma'ana diddigin, idan kai sujuda diddigen na baya ka haɗa su, ba a warewa. A daga cikin sunna haɗa su ake na bayan, an gane? Ka haɗa su in kai sujuda biyun gabaki ɗaya, ba a ware diddigin. Wani za ka in yi sujudan ɗaya tana nan, ɗaya tana nan, wannan kuskure da ba daidai ba ne malam, ka gyara ɗan uwa musulmi. Idan an yi sujuda diddigen na baya haɗa su ake, kuma a lankwasami yatsun su kalli alƙibla, mustaqbil bi atrafi asabi'ihi alqibla, a haɗa su kuma yatsun su kalli alƙibla kenan, a lankwasa su kalli alƙibla. Allah sa mu gane. Kenan wa'annan siffofin baki ɗaya, ɗan uwa musulmi, siffofi na wanda ake yin su idan an yi sujuda. Wa an Wa'il bin Hujr qala ataitu al-Madina. Wa'il ya ce na zo garin Madina, fa qultu, sai na ce la anzuranna ila salati sallallahu alaihi wasallam, ya ce zan je na kalli sallar manzon Allah yanda yake sallah. Fa zakara ba'd al-hadith, hadisi ne mai tsayi, hadisi ne mai tsayi dan uwa musulmi, wanda ya koro shi, amma malam ya ciro mahallin shahid, ma'ana inda zai kafa hujja da shi. Yace a cikin hadisin summa hawa, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hawa, ma'ana ya duka, fasajad, yayi sujuda, fasara ra'suhu baina kaffaihi, ya kasance kansa yana tsakanin mi ha tafar hannunsa guda biyu. Kenan ba a son tafar hannunka su wuce kan, kuma ba a son ka ja su baya, in ma daidai ka faɗa ko daidai kunne, yanda ake kabbara haka idan kai sujuda tafar hannun su kasance daidai kunne ko daidai ka faɗa. وعن وائل بن حجر أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا سجد ضم أصابعه. كما إذن من ذا الله يسجد كاغا ياتsun hannun nan ba a ware su, haɗa su ake baki da sai a miƙar da su su kalli gabas, a miƙar da su kalli ina? Su kalli gabas, kuma a haɗa ba a warewa. Saɓanin wajen kabbara kaga ba a haɗa, ba a warewa, daidai wa daida. Amma aka zo sujuda sai a haɗa su, a miƙar da su su kalli gabas. Allah samu gani. Cikakken nutsuwa ɗan uwa musulmi a sallah sai ka bi mi siffar karantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk yanda kai ƙoƙarin ka samu nutsuwa cikin sallah ba ta samuwa sai an bi wannan kaifiyar, sai an bi wannan siffar ɗan uwa musulmi. Wannan hikima ce daga Ubangiji subhanahu wataala. Allah samu gani. Malaka an karɓo hadisi daga Bara qala kan sallallahu alaihi wasallam idza sajada wada'a yadayhi bil ard istaqbala bi kaffaihi wa asabi'ihi al qibla. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan yayi sujuda zai shimfiɗa tafar hannunsa a ƙasa. An gane? Dan haka kadda ka riƙe tafar hannu ko ka lankwasa ko ka riƙe wani abu din, duk haka din ba daidai ba ne. Yadda manzon Allah ya karantar wannan dole a shimfiɗa su. Za ka gani yanzu wani a cikin sallah tarawih in ana yi, dan uwa musulmi sai ya riƙe Qur'ani, kaga wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. Hannun su ake son su zauna akan ƙirji, kuma akwai kaifiya guda biyu, in ma ka yi qabdu in ma ka yi wada, sai ka ɗora su. Amma ka zo ka riƙe Qur'ani, wa saka? Ha? Babu wanda ya sa ko da ka sa kanka dan uwa musulmi, haka din kuskure ne, ba daidai ba ne malam. Allah sa mu gani. Na'am. Gaba ta bakwai ma ce an yakuna julusuhu bayna sajdatayn ala hay'a, ya kasance zamanka tsakanin sujuda guda biyu. Kowace raka'a tana da sujuda nawa? Na'am, biyu ko uku? Mutane daga rayu yanzu aka ji wani zai ce maka uku ne. Na'am, duk raka'a tana da sujuda biyu ko baka ba? To zama a sujuda ta farko, manzo Allah yana zama iri biyu a sujuda ta farko. An gane? A sujuda ta farko yana zama iri biyu. In ka daga kanka daga sujuda, zaman nan yana haɗa kafafuwansa biyu sai ya tsaida su, sai ya zauna akan me?
Akan diddigensa. Wannan zaman ba inda yake yin sa sai a sujuda ta farko kawai. Za ga diya cikin uwa wanda suke da'awar sunna madawa musulmi, wani in zai miƙe ya je raka'a ta biyu yana irin wannan zaman. Wannan kuskure ne, wannan ba muhallinsa ba ne. A ina ake wannan zaman? A sujuda ta farko kawai ake yin sa. Kana damar kai shi a raka'a huɗu baki ɗaya, an gane, amma mahallinsa ya kasance mi? Sujada ta farko kawai ake yin sa, wanda a haɗa diddige a tsaida su, sai ka zauna akan diddigen ka, ko ba ka ba? An gane wannan zamar? Me ake ce da shi? Al-iqa. Kenan akwai iqa, iqa gida biyu ne: akwai iqa sunni, akwai iqa bid'i. Al-iqa al-bid'i wani ya yake? Ya ne? Kamar ka aka shi gaban. La la, abadan, wannan ba iqa al-bid'i. Wannan aslan ba cikin iqa, shi ma bid'a ne, amma ba iqa ba. Wasu wanda su hada diddige biyu ba su zamana a kansu, wannan shi ma zama irin na bid'a ne, amma musulmi ba a yin sa a sallah. Ha, ba mi ba me din? La, ni iqa na shi akwai na sunna, shine wanda ake a sujada na farko, ko ba a hada diddige guda biyu a zauna a kansu. Wannan ba a yin sa sai a sujuda ta farko kawai ake yin sa, kuskuren yin sa cikin ta biyu. Na'am, ana kiransa al-iqa. To akwai iqa al-bid'i, wani iri ne bambancin sa da wannan? Dan akwai wasu na garwaya tsakanin lamuran guda biyu, a dalilin wancan sai su ture wannan. Ha, al-iqa al-bid'i yake? La la, abadan.
Mutum yana zai yi irin wancan zaman ne, amma irin wancan zaman al-iqa na sunna zai yi, kuma sai ya sa duwawun shi a tsakiya, ya ware ya zauna a tsakiyar shi.
Astaghfirullah. Aiwa, wannan shine iqa al-bid'i. Iqa al-bid'i ba a yin sa a cikin sallah, dan wani in yi sujuda mala, dan tsabar gaggawa da ya miƙa kahon biyu sai su daga, zai daga kahon biyu daga wannan. Iqa al-bid'i na cikin sallah, kuma manzo Allah ya haramta irin wannan zaman a sallah, ya haramta irin wannan zaman a sallah. Allah sa mu gane. Wannan shine iqa al-bid'i, zama akan duwawu sai ka daga mi kwabarinka, in ma ɗaya in ma biyun ga baki ɗaya. Allah sa mu gane. Malam, na'am, bai da wahala. Wanda tsabar gaggawa in yi sujida malam, in ya daga malam, sai ya kwabarin sai sun dagu. Shaitan fa malam yana son ɗin gwawa ya aiwatar da wannan ayyuka a cikin sallah, zai saka kai su. Allah sa mu gani. Na'am. An Aisha qalat wa kana yafrishu. Na'am, zama iri biyu yake a cikin sujuda ta farko, ba ka ba? Wannan zaman iqa da kuma zaman shimfiɗa mai kafar hagu, sai ya zauna a kanta, sai ya tsaida ta mai ta dama. Kana damar kai wannan ba a me? A sujuda ta farko. A'a, ba raka'a ba, a sujuda ta farko, a sujuda ta farko. Wannan zaman kuma kana damar, sunna ta karantar ana yin sa a raka'a ta biyu ma, amma me wancan din ba a yin sa sai a sujuda ta farko. A yam irin wannan zaman ba, ka shimfiɗa ta hagu sai ka zauna a kanta, ba za ka aje duwawanka gefe ba, a kan wannan kafar za ka ɗora duwan, sai ka tsaye da wannan. An gane? Sai ka tsaye da wannan. Wannan zaman ma yana yin sa a sujuda ta farko, kuma yana yin sa a ta biyu ma, yana yin sa a ta biyu, amma wancan din a ta farko kawai ake yin sa, babu inda ake sami a sujuda ta farko. Allah sa mu gane. Wa kana shi na ake ce mashi al-iftirash. An gane al-iftirash? Irin wannan zaman ka shimfiɗa hagu ka tsaye da dama. A ga sallar asuba ma irin wannan zaman kaɗai manzo Allah yake, babu wani zaman da yake da sallan juma'a, da sallan juma'a, da kuma in kai tafiya bulaguro. Na'am, eh, sallan nafilul baraka bibi ba, duk irin wannan zaman yake, baya wani zama in ba irin wannan ba. Allah samu gani. Wa yansub rijlahu al-yumna, sai ya tsaida mi damar yatsun su kalli alqibla. Wa an Ibn Umar qala, Min sunnati salah, na daga cikin karantar manzon Allah a sallah, an tansib alqadam al-yumna, ka tsaida ta dama, yatsun su kalli alqibla, wal julus ala al-yusra, ka zauna akan ta hagu ka shimfiɗa ta. Wa an Tawus qal qulna li Ibn Abbas fil iqa. Tawus ya ce mun almajin Ibn Abbas ne radiyallahu anhu, ya ce qulna li Ibn Abbas, muka ce da Ibn Abbas fil iqa, game da al iqa ala al qadamai, wannan zaman da ake akan diddige guda biyu, an gane, a haɗa diddige a tsaida su sai a zauna a kansu. Muka tambaye shi akan wannan, ya ce hiya sunna, ce wannan karantar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Fa qulna lahu, sai muka ce da shi, inna lanarahu jafa'an bir rajul, a can da muna ga yin haka a sallah wauta ne. Ha, a can da so Imam Tawus suke cewa duk wanda muka ga yi haka muna ganin bai gama wayewa a addini ba. To kenan dan uwa musulmi, kai abin da ba karantarwa manzon Allah ne haka, me yake nuna? Rashin wayewa ga addini. Ka zo kai zaman da ba shi ba ne. Wasu yanzu suka zo zaman tahiyya ma su hada wannan kahuwan biyu sai su zauna. Wa karantar da kaga? Ha, ba wanda karantar da ka. Wannan jafa ne bin rajul, ma'ana rashin wayewa ne ga addini yake sa wannan. Amma wanda ya waye ga addini mala, in kaga sallarsa gwanin sha'awa, abin burge dan uwa musulmi. Allah sa magana. Fa qala Ibn Abbas bal hiya sunnah nabiyyika sallallahu alaihi wasallam. Bal, wannan kalmar a yaushe ake amfani da ita?
Wajen tabbatar.
Ha, na'am, a jefar da na farkon a tabbatar da na biyu, shi na ake zuwa da bal lil idrab, ma'ana a kore na farkon a tabbatar da mi na biyun. Da ya ce inna lanarahu jafa, ya ce bal, kaga ya kore, sai ya tabbatar hiya sunna nabiyyika sallallahu alaihi wasallam, sunnatu nabiyyika. Idan kana son ka kore na farko ka tabbatar da na biyun, yanzu idan aka ce maka Zaidun ya zo, idan kana son ka kore sai ka ce bal Amru, kenan ka kore Zaidun ka tabbatar da min da Amr. Bal lil idrab. Allah samu gani. Kai talib ilmi ya kamata irin waɗannan abubuwan duk kana buƙatar su, ka karanci nahwu, ajrumiyya, alal aqalla ka haddace ajrumiyya farko farko ba a talib ilmi. Idan kana son ka zamanto ɗalibin ilimi ba kurin ami, dole sai ka haddace ajrumiyya, ka san abin da ajrumiyya ta kunsa, hadda kuma da fahimta. Wani ɗalibin yana da hadda bai da fahimta, wani kuma yana da fahimta bai da hadda, kaga duk illa ce. Dole sai ka haɗa biyu, musamman a farkon ɗalibtar ka ɗan musulmi. Ɓangaren usul kuma sai ka haddace waraqat, ka samu alal aqalla al waraqat lil Imam al Juwayni, ka fahimce ta gaba da baya. Kadda kai karatu zuqu falan nazidakum, wani ya sabke littafin ma da shi littafin baka san waye. Da'afa at-talibu wal matlub, da'afa at-talib wal matlub. Zai ce maka na karanta littafin wani gurin malam wani, in ka tambaye wata jumla malam, ha, sai gani mi da shi da wannan din mallahu bi alim. Allah sa mu gane malam. To dan haka kai karatu irin na fahimta, kadda kurin ka je wajen malamai ka ce ni na karanta Bulughul Maram, ha, na karanta Umda, na karanta, kana kumfan baki. Ran da aka tsare ka aka ce maka wannan jumlar me take cewa, ko me bambancin kaza da kaza, ka huɗu ido kuru-kuru ka ce fa ni a da na karanta, a da na karanta, amma yanzu abin ya dan kwanta mini. La haula wala quwwata illa billah. To ilimi idan yana kwanta maka dan wa musulmi, to babu inda zai falka illa a kabari, illa a kabari. Ilimi dole yana buƙatar tadwin. Kaga sai Ibn Usaymin duk girman su dan wa musulmi, shaharar su ba, in sun ga wani malamin da za su karu da shi, dole za su zo da kayye da bik malam suna dawwana. Al-ilm sayd ne aka ilm sayd ne, ma'ana me sayd? Ma'ana abin da ka farauto. Dan haka masu yin su qayyad mi suyudaka bil hibal al wasiqa. Kenan idan ka je ka farauto malam, ka samu igiya, an gane, kai dibaibe mai kyau, ka dibaibe ta mi abin da ka farauto. Wa min al hamaqa, yana daga cikin wauta, an gane, an tasida ghazala, ma'ana ka je ka farauto barewa kuma ka bar ta sake a gaban mutane haka. Ko hankali ne haka ne? Ha, wauta na wa musulmi.
Dan tafiya za ta yi. To ilimi ma haka yake, in baka dibaibaita shi gudu yake dan wa. Kuma ilimi manzon Allah ya ce ya fi raƙuma gudu, ya fi mi raƙuma gudu. Yanzu makiyan raƙuma sun san wannan lamarin. Raƙuma in baka dibaibaita su ba, yau in aka yi ruwa a Durku, kaga Durku ne santa ba? Kilo nawa daga garin Difa? Ha, kilo nawa na Habibu Durku daga garin Difa? 1000 ko? To a daren nan aka yi ruwa a can, in suka ji ƙanshin wannan ruwan cikin wannan daren za su iya halba su je can. To annabi ya ce ilimi in baka dibaibaita shi ya fi raƙuma gudu, ya fi raƙuma gudu. Allah sa mu gane. Haka ne ko ba ka ba ne? To Allah sa mu gane. Kana ganin dan haka kullum muna karanta a tambaye ka bambanci tsakanin watar da witir, sai ka zo ka ce ma mutane barabusko da laushi. To rashin taqyid mala shi zai sa ya gudu ya halba ya kai har inda baka tsammani. Allah sa mu gane. An karanta kitabut tauhid so nawa na Abdul Wahhab, an bayyana maka man qallada witran, me ake nufi da shi. Har yanzu baka iya bambanta tsakanin witr wala tiwala wala tamima wala mi wada'a. Allah sa mu gane. Mala ta gaba ta takwas, Allah yanhad min as-sujud hatta yastawiya jalisan. An gane? Idan ka daga kanka daga sujuda, an wa musulmi, kadda ka miƙe sai ka yi zama irin zaman tahiya. Kaga sallar sunna kenan malam. Ya kamata ahlus sunna sallar ka ta bambanta da sallar wanda ba dan sunna ba. An gane? Idan ka daga kanka kuma zaran kana daga kai zaka ce Allahu akbar, sai ka zo ka yi zama irin na tahiya. Raka ta farko ce babu wata kabbara, kurin sai miƙewa. An gane? Ta biyun ma haka. Raka'a ta biyu za ka ce Allahu akbar, sai ka yi zaman tahiya. Bayan ka gama tahiya, sannan a zamne sai ka ce Allahu akbar, sannan sai ka miƙe. In ma ka shimfiɗa, in ma ka yi aji, ɗayan guda dukkan su sunna. Haka ya kamata ahlu sunna ku rinka sallah. A ga sallar ku ta zama baƙuwa akan sallolin sauran mutane. Amma ina amfani a ce ɗan sunna sallar ka da duka ɗaya ne ma? To me bambanci? Gara ka koma wancan masallacin naku na da na gargajiya ka yi sallah, ya fi maka alheri, don ba canji. Ha? Mamumi? To a karantar da su mamu. Da a kuskure sunna a karantar da su mana mamu. A karantar da su ‘yan uwa musulmi. Ko da za su yi, su kuma mamu ‘yan uwa musulmi karantar da su ma aiki. Mutane suna son karatu ne? Ba su son karatu. Malamai da kawai suke da ƙoƙari. Wallahi mutane yau ba su da ƙoƙarin karatu. Haka ne ko ba haka ne? Kuna kallo na? Ha? Sarahatan. Abun haka. Da ka gani su Imam Barbahari malam. Imam Barbahari an ƙi bar shi don tsabar yawan 'yan bid'a malam, da shugabanni 'yan bid'a. In ya zo gari dukarsa ake malam. Ka san Imam Barbahari? La haula, sharh sunna lil Imam Barbahari ba. Kaga wannan malamin yanda yake tashaddud gurin sunna malam, yaƙarsa ake, dukarsa ake in ya shigo gari. Da Imam Bukhari ma haka. Imam Bukhari dukarsa ake in ya shiga gari. Wallahi a cikin duwal wasu ɗalibai suke iske su malam, su yi karatu su rubuta. Haka suka ɗauko iliminsu. Amma yau da irin ku ne da Imam Barbahari babu zancen sama. Da ilimin da Allah ba duk an yi jana'izar ilimin. Da Bukhari ma haka ne. Bukhari ma haka ɗalibai suka rinka iske shi a cikin duhu a daji. In ya zo maraya malam, dukarsa ake malam. An yi shela duk wajen hukuma da wani wannan Imam Bukhari fa yana da muguwar aƙida, ɓata matasa yake. Jarraba daga Allah. Har ta kai Imam Bukhari malam yana roƙon Allah ya karɓi ransa malam. Imam Bukhari duk girmansa malam ya rasu a ƙauye, mutum uku suka binne shi. Mutum uku suka binne shi. Yanzu da a ce wannan zamanin mu ne malam, da an yi jana'izar ilimi. An yi, mutum yana neman ku ya karantar da kuma in ya zo galibin ku barci ne malam. Ban san yaushe barcin zai ishe ku ba, a kabari ko a ina. Ha? Kai baka kishin malam ka kare addininka. Wanda suka yi ilimi ca kake irin barci da a ce barcin irin naka suka yi malam, da irin kasalarka da rashin damuwarka malam, da ilimi zai samu? Da Difa duk garin bid'a ce.
Ba ya bambanta tsakanin annabi da aljani. Wallahi matsafi sai zo ya tsoratar da kai zama Allahnka. Amma albarkacin mi? Wasu matasan da suka ba ma Allah lokutansu da rayukan suka yi kara suka kare sunna. To kai baka son kai wannan kishi? Eh? Kullum kana cikin kasala, kana son wasu su zo banda kai. Wannan musiba ce, dan uwa musulmi. Allah sa mu gane. To kaga wannan malamai a haka suka yada ilimin su kuma suka tafi. Imam Ahmad ma ya sha wahala a duniya malam. Darussa ba a barin Imam Ahmad ya yada darussa da garaje. Amma Afirka kun san wa ya kawo Musnad na Imam Ahmad? Ha? A Afirka wa kawo Musnad Imam Ahmad? Musnad Imam Ahmad mujalladi ne irin wannan sun kai 50. Kuma duk baki ɗaya a kai yake da su da sanad kinsu ma haddasana, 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 haddasana ila Rasulullah. Aga shabab amanu billahi rabban wa bil islam dinan, dan uwa musulmi. Amma ba kai ba, dan uwa musulmi, sai abkin cin tuwon laushi da shan ruwan sanyi ma da aka ce aina sunna, ka ce ga mu. Ha? Sunna fil batn malam. Mujalladi 50 fa na Imam Ahmad, kuma aka yake da su. Kuma wani matashi ne ɗan Afirka ya ɗauko wannan ilimin baki ɗaya a kai ya zo da shi Afirka. Kun san yadda aka ya zo da shi? Imam Ahmad yana kurkuku malam, sai shi ya yi shiga ya sa fata, rigar fata, sai ya zamanto wani masaki da gangan malam, ya rinka kamar gefensa ya shanye, ya rinka tokoro akan sanda kamar da ɗan kwanonsa, sai ya zo gurin Imam kamar yana bara, ashe shi hadisai yake kwasa. Allahu akbar. Imam Ahmad da ya huta da kansa ya ce wannan yana cikin ɗaliban ilimi, yana cikin mi? Ɗaliban ilimi. To baƙo ne. Da Imam Ahmad da ya huto, ɗalibin ya rinka zuwa darasin Imam Ahmad. Kwana biyu sai bai gan shi ba, sai ya tambaya ina ɗalibin nan, aka ce ai bai da lafiya, yana can otel. Imam Ahmad ya tashi ya kwashi ɗaliban duka, zai je ziyara gurin ɗalibin. 'Yan otel da suka leƙa suka ga Imam Ahmad can yana zoke fa, gaba ki ɗaya garin ya hoto ana kallo mana. Suka yi mamaki, Imam Ahmad ya zo gurin wannan bakon, wani irin bako ne wannan? A dalilin sa da otel kin haya ce, da abincin ma saya yake, mai otel kin ya ci shi ke fi sabilillah. A dalilin zawar Imam Ahmad, kai ba za ka yi haya a wannan ba, abinci kuma sai ka zaɓa. Abinci sai ka girmama ilimi, Allah ya girmama ka, sai ka zaɓa. Kuma fa daga Andalus kuma a kafa ya taka ya tai har Iraki. Allahu akbar. Baqi bin Makhlad, ka san wannan Baqi bin Makhlad? Ka bincike tarihin, karanta tarihin ɗan uwa musulmi, zai baka himma a gurin mi? Neman ilimi. Baqi bin Makhlad daga Andalus mala a kafa ya taka har ya je Iraq mala. Allahu akbar. Ya je ina? Ya je Iraq wajen Imam Ahmad neman ilimi. Allahu akbar. Yau ku 'yan garin Difa malam, Dubai, ha, wanda ke cikin nan aka sa daura fil ilm, dan uwa musulmi, babu ɗalibin da zai je. Sai an taka an neme ku. A haka kuma kuke son ku zamanto tullab na sunna, ku kare sunna. Abin da ba zai yi ba, wannan mafarki kuke, dan uwa musulmi. Gara ku canza salo, wallahi ku canza salon tafiya. Wannan ba salo ba ne, dan uwa musulmi, wanda zai haifar da ɗa mai ido ba. Irin su Baqi bin Makhlad, ku rinka karanta tarihin su malam, wanda daga Andalus aka kawo mai raƙumi ya ce zai ta neman ilimi, ya ce a ina kunyar Allah na hau akan abin hawa gurin neman hadisan manzon Allah. Allahu akbar. A ga malaman hadisi yanda suke girmama hadisi malam. Imam Malik takalmi kawai 81 gare shi. Imam Malik in zai je kasuwa ba ci, bai kama jiki, a bai kama jiki, sai in zai zo ya karanta hadisan manzon Allah. Kowane hadisi malam da me? Da tufarsa da takalminsa daban. Malikun kenan wanda kake ji Malikun. Kuma Malikun ba mawadaci ba ne, tawakkali ne kawai ga Allah. Amma riga na sawa yana da 81, takalmi na sawa ma 81 gare shi, 81 gare shi. Wallahi in ka Imam Malik in ya zo fassara hadisi malam, in ka gan shi zaka ce wani gaye ne, amma ka gan shi a kasuwa zaka ce wani ɗan ƙauye ne malam, wanda ba ka iya bambanta shin malami ne ko ami ne. To kaga malamai yadda suke girmama hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To haka ya kamata ɗan wa musulmi mu girmama hadisan manzon Allah. Allah sai ya sa albarka a cikin ilimin, ilimin sai ya amfane mu. Wattaqullaha wa yu'allimukum Allah. A ji tsoron Allah, Allah sai ya allamtar da kai, ya baka ilmul laduni tare da ilimin da kake nema. Amma in babu irin wannan ladabin, sai Allah ya cire albarkar ilimin, ya barka kurun da surutu. Allah samu gane. Mala ya ce gaba ta takwas, na'am, Allah yanhad. Idan ka ɗaga kanka daga sujuda, ɗan wa musulmi, kadda ka miƙe kamar kibiya. Wannan kuskure ne. Wannan sallar ka ba ta kama da sallar wanda manzan Allah ya karantar. Manzan Allah yadda ya karantar, in ka ɗaga kanka, kana ɗaga kanka za ka ce Allahu akbar, ba sai ka zo ka zama ka ce Allahu akbar. Wannan kuskure ne ba. Kuma in kai zaman tahiya kana zamne sai ka ce Allahu akbar, ba sai ka miƙe ba. Yau abin bakin ciki za gani da yawa daga cikin malaman maɗanwa musulmi ba sa bambance tsakanin wannan da wannan. Wannan shine illa. Allah, yau babban abin damuwa za gani ba ma gama garin ka, malaman su da kansu ma damuwa ce. Diya daga cikin malamai ba sa kwatanta mi siffar sallar manzon Allah. To ya za a yi gama gari su kwatanta malam? Ka karantar da wannan ga yanda manzon Allah yake, to ya ga wancan malamin ga yanda yake, sai ya zo ya ɗora goshinsa a ƙasa zai ci Allahu akbar. Ha, kuma ka tambaye shi ya kama maka me ya tamkata kwane-kwane malam. Ka san malamai da kwane-kwane malam. Ya kama maka wani hadisin sai ya lankwasa wuyarsa ya ce ai hadisin ga abin da kuma alhali ba haka. Annabi in zai sujuda yana tsaye zai ce Allahu akbar, sannan sai ya faɗi ya sujuda. Yau irin wannan sallar in kace za ka yi malam, duk baki ɗaya mutane za ka sun yi sujuda, baki ɗaya sun yi sujuda. Yau ne ake karantar da su wannan siffar na musulmi. Ha, mutane har ba yanda ka iya da su. Kurin ka yi bakin ƙoƙarin ka, lokacin ka in yi kurin ka tafi, shi ne kawai. Na gaban in suka zo sai su ƙarasa, amma bayan da ka iya da su malam. Annabi ma ya ji ya bar shara da dama. Duk fasahar manzan Allah sai da ya bar mi, wallahi sai da wata rana manzan Allah da kansa ya magana, ya ce kai, ni ba na tsammanin wani da wani sun san wani abu a cikin addini, don rashin damuwarsu da lamarin addini, lamarin karantarwa. Wallahi sai da ta kai annabi ya wannan bayani. To idan annabi ya wannan bayanin, kai me zaka ci a wannan zamanin na musulmi? Sai dai kai bakin ƙoƙarin ka dan wa musulmi, wanda ya fahimta ya fahimta, wanda bai fahimta ba kai dai ka sauke nauyin da yake akan ka. Allah sa mu gani. Malaka an Abi Qilaba qala akhbarana. Allahu akbar. Abu Qilaba, wasan qissar Abu Qilaba? Na'am, ka qissar samala abun mamaki ne mal, akwai darussa kuma a cikin qissar samala. Wannan aka baka tarihin samalan zaka kwankwana kuka a kansa. Wannan malam Abu Qilaba, wasan qissarsa? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Na'am, babu wani sani ba ku taɓa ji malamai sun yi bayani akan wannan ba. To Allah kyauta. قال أخبرنا مالك بن الحويرث أبو قلابة. Haba, so nawa, wallahi Allah shine shaida mal ya fi a kilga na ka muku tarihin Abu Qilaba a wancan masallacin mu na Idi karan da sai na kawo tarihin sa, amma mashi wala haq. قال أخبرنا مالك بن الحويرث، مالك بن الحويرث، أبو قلابة يشي مالك بن حويرث الليثي صحابي من زان الله صلى الله عليه وسلم، yace da ni annahu ra'a annabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya ga manzon Allah da idansa, yusalli, yana sallah, idza kana fi witrin, idan ya kasance cikin witri, min salatihi, na sallarsa. Kaga na farko witri ko shafa'i ne? Witri ne. Kenan in ya kasance cikin witri na sallarsa, ma'ana idan ya daga kansa yayi tahiya, an gane, idan ya daga kansa daga sujuda ta biyu, wani wutir ko shafa'i ne? Wutiri ne. Raka ɗaya, raka na sujuda ta biyu a raka ta ɗaya, a raka ta farko a sujuda ta biyu in ya daga kansa, wannan shine ai wutiri ko ba ka? Fi witr min salati lam yanhad hatta yastawiya qa'idan. Baya miƙewa sai ya yi zama irin zaman tahiya, sai ya yi irin zaman tahiya. Kaga ce fi witr min salati kenan, raka ta farko da ta mi da ta uku. Raka ta biyu Akwai tahiyya ta huɗu, akwai tahiyya, ko ba kam? To ina wutirin suke? Ta farko da ta uku. Kenan jalsatul istiraha a ina kenta? A raka ta farko da raka ta uku. Shine abin da ake kiransa mi jalsatul istiraha. Kuma wannan hadisin Bukhari. Abin mamaki kuma da yawa daga cikin malamai suna inkarin wannan lamarin malamai. Wannan abun ajib ne dan wa musulmi. Bukhari ya zo da wannan hadis na Malik bin Huwairis a littafinsa, amma za ga da yawa daga cikin malamai suna inkarin jalsatul istiraha. Dan al-hujja a cikin dalili ne, ba cikin mi ha, ba cikin afwahar rijal ba. Dalil shine hujja, da abinda dalili ya tabbatar shine hujja, ba abinda malamai suka tabbatar ba. Kuma za gani wata rana jumhurul ulama za a ce maka sun faɗi kaza, wasu 'yan ɗaiɗaiku su faɗi kaza, kuma ɗaiɗaikun nan sun fi jumhur gaskiya. Gaskiya da ita ba ta san yawa ba, halala yawa ba su keli bane wanda ake auna gaskiya da shi ba. Allah ya ce wa inna kathiran minan nasi la fasiqun. Galibin mutane Allah ya ce mi fasiqun, walakin aksar, galibi yawan su ne Allah yake mi ha yake zargin su. Dan haka dan uwa musulmi, gaskiya ba daga cikin sikelin auna gaskiya ka ce saboda mafiya yawa suna akai. Wata mas'ala za gani jumhurul ulama duk sun tafi akai, amma za ka tar da me ɗaiɗai kunna wanda suka sa amma jumhur sun fi jumhur dalili, sun fi jumhur kuma gaskiya, ko ba ka ba? Allah sa magana. Wa zai iya kawo mana misali guda ɗaya a cikin ƙaulu zantukan da jumhurul ulama suka tafi a kai, ɗaiɗaiku kuma suka tafi a kai sun fi su gaskiya? Ga wata mas'ala ba a nan Ramadan muka yi ta. Na'am. Tayyib. Kama hannu? La. An na gargara kawai. Na'am, wannan Bin Baz da Albani suka yi khilaf ba cikin ta. Su ma Bin Baz ya dogara ba. Na'am, jumhurul malamai sun ta akan me? Akan ana dora. Da wannan dukan su ɗaiɗaiku ne ba diya ba. Banda wannan matsalar. Akwai wata matsala wanda jumhur sun tafi akan ta, kuma dalili yana akan mi wanda ba jumhur ba, tare su Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim. Irin wannan masala yana da kyau ɗalib ilmi ka rinka dawwana su dan wa musulmi, ba kaso ba ake samun su ba. Za gani idan ka je cikin littafai kana karanta, sai malamai suna wasiyya suke cewa wannan farida ce, ma'ana ɗaiɗaiku ne wa'annan, ba a cika samun su ba. In ka faɗa kansu to ka riƙe su da kyau, ba a cika samun su. Za ka bincika littafi 100 za ka gani bai kai ka zuwa ga wannan ba. Wani wanda ya bincika littafai 10,000 shi ya huddo wannan abun ya yaɗa shi. To barin sa ba ƙaramin asara ba. Na'am. Na'am, na gwiwa, tafiya da gwiwa ko da hannu wani ya duk ɓangaren akwai da yawa daga cikin malamai, duk ɓangaren akwai da yawa daga cikin malamai sun tafi a kansa. Galibin malaman hadisi sun tafi akan cewa tafiya da hannu shine sunna. Malaman fiqh kuma sun tafi akan cewa tafiya da gwiwa shi yafi dace da sunna. Na'am. Me akwai wata mas'ala jiya da kuka ce za ku kawo wata? Na'am. Ban ji ba? I'tikafi? Na'am.
Wasu malamai sun ce sun ya masallaci ko
Haka. Eh, matsalar i'tikafi ma tana iya shiga a ciki ba. Ta i'tikaf. Kaga i'tikaf, jumhurul ulama sun tafi akan cewa al-i'tikaf ana yin sa a ko ina ana yin sa. Amma ɗaiɗaiku sun tafi akan cewa ba a yin sa sai a masallatayya guda uku. Sai a masallatayya guda uku: Haram, Madani da Makki, da kuma Al-Aqsa. Wannan guda uku ake yin su. Kaga anan Huzaifa da kansa ma in yazo ya ga a masallacin Kufa, Iraq, in ya ga mutan suna i'tikafi, yana ɗau bulala ya kore su. Sai ya ce musu: la i'tikafa illa fi salasa masajid. Illa mi fi salasa, sai a masallatai guda uku.
Ha? Yanzu ga malaman Saudiya kusan baki ɗaya sun ta akan cewa duk masallacin Juma'a ya halatta a ko ina, ko a Enugu yake, za ka yi i'tikafi a ciki, za ka yi i'tikafi a ciki. To me hujjan su? Wa antum akifuna fil masajid. Suka ce al al-istighraqiyya ta'um. Ha? To mu ɗauke ta mai al-istighraqiyya ma ta'um, ba al-ahdiyya bace, dan wancan malamai sun ɗauke ta almi ahdiyya, ma'ana al-masajid al-ma'huda, sanannun guda uku nan. Fil masajid ma'ana sanannu ne. Yanzu misali idan ka ce min ar-rajulu fi da, mutumin yana ciki, yana ɗaukan wannan, yana ɗaukan, yana ɗaukan nan, la, mutum ɗaya ne. Dan ar-rajulu ka yi ta'arifin sa ba. Ha? Yanzu fa'asa fir'aunur rasula, wani rasul ne? Annabi mu? La la, ar-rasul ma'hud na wancan zamanin sa kenan. To al ɗin nan malaman can wanda suka ce la i'tikafa illa fi salasa masajid, suka ce al masajid al ma'huda as-salasa su ne kawai ake a cikin su. Kuma hadith, kuma mu ɗauki qaulin jamhur. Yanzu idan muka ta akan qaulin jamhur fil masajid al istighraqiyya ma ko al jinsiyya wanda tashmal dukkanin masallatayya, to wan aman ko baka ha wannan am ne ha ban ji ba? Eh, duk ya ba zancen Allah su ai malaman da suka ce ana i'tikafi ma sun kayyada da masallacin Juma'a duk baki ɗayansu sun kayyada shi. Yana son ya kai ce har da wanda ba na Juma'ar ba, lala, bai shiga ciki, dan saboda an kayyada shi. Kai wanda kai i'tikafi ba a san kana fita, ba a san kana fita sai larura kawai, ba haya ko wannan. Hatta ma'aifinka in ya rasu ba za ka fita ba in kana cikin i'tikafi, sai ka gama i'tikafi baki ɗaya. An gane? To malamai sun yi ittifaki akan cewa sai masallacin Juma'a. Inda suka yi saɓani, shin a kowane masallacin Juma'a ko da a Enugu yake, ko sai waɗannan manya-manyan guda uku? To ayar ta ce fil masajid, dukkanin masallatayin Juma'a ta ɗauka, ko ba ka ba? Ha? Wannan am ne. Wancan la i'tikafa illa fi salasa masajid khas, wal khas muqaddam ala al am. Wannan ka'ida ce a gurin malamai malam. An gane? Idan aka samu hadis am ya ci karo da khas, suna magana akan abu da za a kaddamar da khas akan me? Al'am. Kamar yadda ake kaddamar da muqayyad ala al mutlaq. Mutlaq ana kaddamar da nahi akan amr, mubah akan mi? Mahzur akan mubah. Wanda duk ka'idodin da uwa musulmi wanda dole in baka san su ba za ka yi ɓanna, za ka kasance ɓannar kamar a hadisan manzon Allah fiye da dila mai yunwa in ya shiga garken awaki. Amma abin bakin ciki za ga wasu malamai da yawa wani gurin in suka zo ba sa aiki da wannan ka'ida, sai su taka wannan ka'ida su wuce. An gane? To idan muka ɗauki ayar al aljinsiyya, ko ba ka ba? Wancan hadisin khas ne ya kayyada ta, ko ba ka ba? Ya kayyada ta. Kamar wannan hadisin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana akhir amrayn min amrihi tarkumi alwudu mimma massatin nar. Karshen lamarin manzon Allah ya kasance baya sake arwalla idan ya ci abin da aka dafa. Wannan ya ƙunshi me? Duk abin da aka dafa ya ƙunshi, ko ba ka ba? Hada naman raƙumi? Eh? Zai shiga. Sai in mun samu wani hadisi ya toge wannan lamar, amma har da shi zai shiga ciki. Amma a ƙarshe kuma hadisi ya zo ya toge naman raƙumi. To naman raƙumi khas ne, cikin abin da aka dafa khas ne, wancan kuma am ne, wal khas muqaddam ala al am. Kenan duk abin da aka dafa in ka ci ba sai ka sake arwalla sai naman raƙumi. An gane? To irin wannan qawa'id dole ne ka san su dan uwa musulmi in kana son ilimin ka ya albarka. Allah sa mu gane. Tayyib.
Na wata jahilan Larabawa sukan samo tsirkiya ta kuri da baka ɗin wannan.
Na'am.
Sukan ɗaura ko wuyan yaro ko raƙumi ko wani dabba saboda baki wai.
Saboda me?
Saboda kamar ya kare su daga baki ne wasu abubuwa da haka shi ne.
To kamar haka, dan me ba za su ɗau wani zare haka daban ba?
Wannan ƙausu ta zaren ƙausu suka yi amfani da shi saboda
A me dan me suke bambanta akan wani zare haka?
Saboda camfi.
Kamar ka a can
Shi na san Banda na harbi na wannan.
Saboda me? Eh, akwai wata hikima anan. Na'am, akwai wata hikima anan abun ne. Camfi dan ba su camfa wancan zaren ba. Zaren carbi dan ba su camfa shi su dora shi ba. Ha? Sai wannan kawai suka camfa. Ha? Suna da mi? Karhin mi? La la la, ba kwari bane ma. Yanzu a can jahiliya, idan sharri ya tinkaro ka ko mugu ya tinkaro, da me kake kare kanka? Da shi kake kare kanka ba, zaren kibiyan nan ba? Da shi kake kare kanka akan mugu. To in ya tsufa sai su camfa shi, su ce yanda a can yake kare mu, har yanzu kariyar nan tana tare da shi. In muka ɗaura ma raƙumi ko ma ɗanmu, kariyar nan tana tare da shi, yanda a can da kana amfani da shi ka kare kanka, a nan ma zai kare ka. Da haka suke amfani da shi. Da haka annabi ya ce, "Man qallada witran faqad ashrak," ko fa inna Muhammad minhu bari. Duk wanda ya yi amfani da irin wannan zaren, annabi ya ce ba ni ba shi. Dan duk dangin laya ne da kambu da wansu tarkace, dan wa musulmi, dukkansu kuma shirka ne malam. Wani a ce zaren cari, wannan a baka yaron ka yana cari malam, ka ɗora mi shirka, ka shirka da Allah subhanahu wataala. Kuma ko da kai baka ɗaure ko ka ɗaura kan dabbar kama ka yi shirka ɗan wa musulmi. Eh, ai shi laya da wa'annan duk ba sai ka ɗaura, abun yana alaƙa da aƙida ce. Me aƙida ka game da wannan lamarin? Idan aƙida ka ɗora wannan ɗin babu illa, to kai mushriki ne. Mushriki ne. Dan na daga cikin tushen aƙida ka dole ne ka yi inkarin wannan abun, kuma ka tabbatar da kafircin wannan abun, kuma da haka ɗin shirka ne. Amma laya yanzu misalin wanda bai ɗora laya, amma shi a gurinsa laya babu illa, mushriki ne. Mushriki ne i'tiqadan. In ya ɗora kenan i'tiqadan wa fi'lan, i'tiqad wa fi'lan. Allah sa mu gane. Kuma shi mai laya, laya shirkul asghar ne, amma tana iya kafirtar da mutum ta tubar da musuluncinsa baki ɗaya. Wanda ya dogara akan laya baki ɗaya, ya ce laya tana warkarwa, ha? Wannan kafirci ne. Dan ba mai warkarwa sai Allah, ka daidaita laya da Allah. Amma ka riƙi laya a matsayin sababi ne, ba ta warkarwa, amma sababi ne na warkarwa, wannan mushriki ne, shirkan da bai kai zai tubar da musulunci, amma mushriki ne. In ka mutu akan haka, dan uwa musulmi, sai dai ka ba da labarin jahannama, ba dai a baka ba. Allah. Dan inna Allah la yaghfir an yushraka bihi wa yaghfir, kuma annabi ya ce, "Man mata yushriku billahi shay'an dakhal." Kai tsaye na dakhal, dan uwa musulmi. Dan haka irin waɗannan ababen, dan uwa musulmi, duk mu yi ƙoƙarin kakkaɓe su da tunaninmu. Wani neman sa'a, ba a neman sa'a sai da gun Allah. Neman albarka, annabi ya ce, "Albaraka min Allah." Ha? Ka je Ka'aba, ka ce Ka'aba wai dutse ne mai albarka, kana goga gangan jikinka ko kana goga hularka, duk shirka ne malam. Ka'aba dutse ne malam. Dutse ne wanda arna suka haɗa ta, ko ba haka ba? Quraysha suka rusa Annabi Ibrahim suka haɗa wannan. La tadur wa la tanfa, ba ta amfanar, ba ta cutarwa. Umarni na Allah, Allah ya ce mu yi tawafi akan Ka'aba. In ba dan wannan ba, ka duba tauhid. Umar in ya zo gurin sumbatar Hajar al-Aswad, sai ya ce, "Innaka hajar la tadur wa la tanfa." Dutse ne fa kai, baka da amfani, baka amfani, baka cutarwa. In ba dan umarnin Allah kai kaɗan mu sumbace ka. Allahu akbar. Haka ake son masu tauhid malam. Ba ka hoto da Enugu ka je malam, hulan duk ka goge ta akan Ka'aba, ka bar musuluncin a can ka da garin ku malam. To duk irin wannan ababen mutane ku kiyaye su, ɗan uwa musulmi. Da wani a ce maka wannan abin na farin jini ne, kafirci ne. Babu wani abu sunan na farin jini ne. Ko da ka rubuta "Wa alqaitu alayka mahabbatan minni", ka sha da niyyar farin jini, waccan ta so ka ko wancan ya so waccan ba, kun kafirci ma Allah. Kufur ne wannan, shine tiwala. Annabi ya ce, inna tama'ima wa tiwala shirkun billah. Laya da irin waɗannan ababen na neman farin jini ko sa'a duk shirka ne, ba a neman su da gun kowa sai da gun Allah. In kana neman su, ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, ko ka yi abin da Allah yake so ka samu wannan lamarin, ɗan uwa musulmi. Ba a neman su ta wani hanya. Allah sa mu gane. To duk irin wannan fitintunun suna cikin al'umma, suna yawo. Da haka annabi ce shirka a cikin al'ummarsa yana nan, ɗan uwa musulmi, ba irin an gane, tamkar baƙar tururuwa a duhun dare akan baƙin dutse. Kaga wannan kuɓuta da shi sai an yi da gaske, ko ba ka ba?
Yanzu a cikin wannan dubban mutum ya ɗauka dungure ce kauce mana, ya za ka kauce? Ha? Ya kai dungurin a kanka kawai mana, ba wani kaucen da za ka a wannan duhun. To wannan a nuna maka kenan kuɓuta daga shirka, wallahi sai ka yi da gaske, sai ka yi da gaske. Don haka ya kasance cikin addu'o'inka kana yawaita Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam. La'alla Allah zai tausaya maka dan wa musulmi, ya sa ka fahimci tauhidi, ka kauce kai ga shirka. Allah sa mu gane. Dan wanda ya kauce ma shirka, wannan ba ƙaramin jarumi ba ne. In ka je kiyama, Allah zai ce maka a dalilin kaucewarka ga shirka, duk kurakuran da ka aikata mun gafarta maka su. Babu ibada da take da wannan garabasan sai tauhidi, sai tauhidi. Ya ibn adam, law ji'tani bi qurab al-ard min khataya thumma laqitani la tushriku bi shay'an ataituka bi qurabiha maghfira. Dan Allah, cikin ibadunka duk akwai wanda ibada take wannan garabasa? Babu. Dan wa Allah samu gani. Tayyib. Na'am. Man mi? Dema amdaka aw raddaka. Duk abin da yasa ka ci gaba ko ka da baya shirka ne, camfi ne, camfi ne. Yanzu misalin ka tashi ka ce zan je kasuwa, kurin sai ka haɗa kuturu ka ce kai na fasa, shi ya mayar da kai, ka yi shirka da Allah. Da ka huta sai ka ga wani mutum farkan yana walƙiya, ka ce yau yau din fa akwai albarka, bari in je, ka yi shirka da Allah. Duk shirka ne, amdaka aw raddaka shirka ne. Allah sa mu gani. To kaga mutane suna fama da irin wannan shirka shirka. Yau za gani mutum Ahlus sunna wa musulmi wanda bai gama kunkwadar tauhidi ba, idan ya hoto ya ga kuturu ko ya game wasu masakai haka a waje, in ya je kasuwa ya ji shiru, Allah ya jarabe kamar an kasa dusa ko an shuka dusa, sai ya ce ka dama ɗazu ɗin, ko da bai furta ba a tunaninsa da zai ce ai dai ɗazu ɗin nan Allah da ya kiyaye. To kaga ɗawa musu da shirka, kuɓuta daga shirka sai an yi da gaske malam, sai an kwankwaɗe tauhidi. Habibu, kana magana ko lokaci yayi? Ban ji ba. Ha? Eh. A kai ka kawo shi amma baka faɗi me yasa hikiman da ta sa suke dogara a kansa. Dan me suke dogara da na wannan kawai, ba sa amfani da sauran zane? Yawa, ba ka bayanin nan ba shine ban goyi bayan lamarin ka ba. Na'am. Amma an fahimci watar a yanzu ko? To Allah sa mu gani. Minti 5 saura? Tayyib. Na'am, wannan shi ake jalsatul istiraha. Kenan annabi haka yake sallar sa ɗin. Idan ka daga kanka daga sujuda, ka yi zama irin zaman tahiya, sannan sai ka dogara akan tafar hannunka, ba akan diddige ba ake dogara. Wani zaka zai danna diddigen sai ya tashi. Wa karantar da kai haka din? Wannan bai da asali a addinin mu. An gane, ma'ana ka dafa diddigen ka tashi, la, bai da asali. In ma ka dogara akan tafar hannun ka shimfiɗa su ka tashi, in ma mi ka yi ajan. Dan manzon Allah in zai tashi da mi gwiwa yake tashi. Kun gane?
A'a, malam.
Da gwiwa sai yake tashi, sai ya dogara akan hannu, bayan yake zai daga da farko. Kaga abin bil akas ne. In za ka je sujuda, gaban da zai faɗi ko ba gaba? In za ka ɗago, bayan da zai tashi. Kamuwa, amma ka dogara akan me? Akan tafar hannu. Eh? Na'am, sai baya daga, amma dogaran za akan hannu, sai bayan ya daga, sai bayan ya daga. Allah samu kun gane ko?
Mun gane.
Tayyib. Ban ji ba? Al'ajan. Na'am, in ma ka shimfiɗa, in ma ka yi wani haka za ka yi su. Asla ai hannun haka suke, annabi shimfiɗa su yake. Ha? In ka tashi kada ka yi su haka, la, ka bar su yanda suke, haka za ka haɗa sai ka tashi a kansu, sai ka tashi a kansu yanda suke, za ka dunkule su ajan haka suke ba a shimfiɗe ba, sai ka dunkule sai ka tashi a kansu, sai ka yi sama, amma da ƙwabirin za ka tashi. Allah sa mu gani. Mala ta gaba ta tara, an ya'tamid ala al-ardi idza qama min ar-raka'a, ka dogara akan ƙasa. An gane kenan, zaka dogara akan gaban, bayan sai ya mi, ha, gaban sai ya nauyi, bayan sai ya daga. Dalilin haka din hadisi Abu Ayyub An Abi Qilaba qala ja'ana Malik bin al-Huwairis. Malik bin Huwairis ya kama mana ziyara a yankin mu, fa salla bina fi masjidina hadha, sai ya zo yi mana sallah a masallacin mu. Haka ya kamata ahlu sunna ku kasance, idan kuka je wani guri sai ku karantar da mutane siffar sallar man sallah sallam. Shi addinin mu abin tallacewa ne, abin tallacewa ne, amma fa ka karance shi kamun ka tallace shi. Kada ka je ka tallace shi a karkace, ba akan daidai ba. Wannan haɗari ne malam, haɗarin ka yafi na kowa a gun Allah in ka je lamarin addini abin da ba shi ba ka faɗa. Da wannan tamkar tauƙi'i ne akan Allah. An gane, mai yin haka gara mushirki mai bautar gunki da shi, lamarinsa ya fi lamarin ka sauƙi. A ga da haka ilimi abu ne mai daɗi, abu ne mai haɗarin gaske, yana da haɗari malam. Da haka sahabbai suna tawarru, suna taka tsantsan gami da lamarin addini. In ka zo ka tambaye suna da masaniya ma za su ce maka wane baka amsa. Haka za a yi da kai sai an kai ka wajen malami 30 tukunan na ƙarshen ya yi tsoron Allah ya baka amsa, don tsabar tsoron Allah. Suna ce mu ba za mu yarda mu mai da gadan ba mai kasance gada ce wanda za a hau a tsallake a je aljanna, mu mu je wutar jahannama. Amma yau gama gari daga cikin mamana aka tambaye shi wata mas'ala wanda Alban da ban ba sai sun wata 3 suna bincike, sai ya zo ya ce maka eh kaza ne, kaza ne kawai. Sai kuma daga ƙarshe sai je kira malam, hace malam fa ni yau an mun tambaya na yi wannan, kai ka sani wasa ka. Dan me idan mutum ya ɗau allura da zare da reza ya zo ce nan ɗin yana ɗan ciwo, dan Allah ka tsaga ka leƙa me, dan ba za ka tsaga ka leƙa dan ka san ba fannin ka ba ne ko ba ka ba, amma fannin ilimi ne kowa zai, kowa malami ne malam. To kaga wannan sharrin shedan ne, shedan in ya halakar da kai ta nan ɓangaren ba, to shi an biya shi dan uwa musulmi, kafi mai bautar gunki a gurin sama ya fi son haka. To don haka a rinka taka tsantsan game da lamarin addini, game da fatawa ta addini. In ba kana da masaniya ba, cikakken masaniya ba dan uwa musulmi, kadda ka rinka ba da fatawa akan lamarin. Haka din za su ja maka wani bala'in da ya fi karfinka a ranar ƙarshe. Allah samu gani. Ya ce fa salla bina fi masjid hadha. Kaga Malik bin Huwairis da ya kai musu ziyara ba a lokacin sallah ba, dan dai ya karantar da su siffar sallar manzon Allah a aikace. Dan shi abu a aikace ya fi shiga a cikin kwakwalwar mutane fiye da me? Fiye da ka karantar da su. Kaga sahabbai ba su cika surutu ba malam. Sahabbai lamuransu duk a aikace ne malam. Mutum in ya zo garin Madina zai za su ce ka kalle mu kawai ya ishe karantar manzon Allah. In ka kalle mu ya ishe ka me? Ka karanci sunna. Kana kallon sahabbai duk za ka ɗauki sunna in ka zo garin Madina. Dan duk abu a aikace ne malam. Za ka gan shi a cikin siffofinsu malam. Don haka sahabbai ba su cika magana ba, ba su cika surutu ba. Sahabi don tsabar tsoron Allah in ya kawo jakinsa kasuwa, mai saya idan ya zo sai ya ce masa kaga wannan jakin yana da illoli kamar haka, kaga cizo ne da shi, ka saya? Allahu akbar. Yanzu kai Allah ka kai motanka kasuwa tana da illa malam, ka sha mata ringi kurin sai ka zo a danna ka ce a mai kyau ce kurum, sai ka yi ruha-ruha. Ba za ka ce an mutu ba, za ka ce ba an mutu ba, kai dai ko ba ka ba. Motarka da illa ba ka fito ƙarra ka ce ba, amma ka ji masu tsoron Allah ɗan musulmi in ya kace jaki na kaza da kaza ne, ga illarsa, ga illarsa, ga illa, sai mutum ya ce duk da haka na saya, kuma ya ci ƙazamar riba malam. Kaga tsoron Allah shi zai baka ci riba, riban kuma ta yi albarka. Amma ka sa ruwa-ruwa a cikin lamarinka, kaga zahiri kaman ka ci abin bala'i ne, ka tafi da su ma Allah ya jarrabe ka da wani abu wanda a asibitin duk za su mutu, jarrabe ka da wani bala'in da ya ƙarfin kamar Allah sa magani. Kaga rashin tsoron Allah yana haifar da ababe masu dimbin yawa. Malik bin Huwairis da ya je ziyara ba a lokacin sallah ba ne, amma da yake suna da kishin yaɗa addinin su fiye da lamuran su dan musulmi a wannan lokacin.